Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Rab Tsunguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna na iya fuskantar hukunci daga hukumar gasar La Liga bayan da magoya bayan ƙungiyar suka yi wa ɗan wasa Mason Greenwood waƙa da cewa "Greenwood ka mutu" a wasan da ƙungiyar ta fafata da Getafe, in ji jaridar The Athletic FC. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United na zawarcin biyan fam miliyan 52 a watan Janairu domin siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, wato Lucas Paqueta, bayan komawar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ruguje a lokacin kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata, in ji jaridar Daily Mail Sport. Wani labari ya bayyana cewa Luis Campos ya yi watsi da ra'ayin neman siyan ɗan wasa Jude Bellingham zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a farkon kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata. An bayyana cewa daraktan wasanni na PSG ɗin Campos ya yi imanin cewa ɗan wasa Warren Zaire Emery ya riga ya kasance matsayi daidai da ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila, in ji jaridar Le Parisien, wanda daga bisani ɗan wasa Bellingham ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sheffield United na zawarcin mai horarwa Chris Wilder a matsayin wanda zai maye gurbin Paul Heckingbottom bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta doke shi a wannan makon, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta yi jinkirin tattaunawa a kan sabon kwantiragi da ɗan wasan tsakiyar ta Kevin De Bruyne, wanda kwantiraginsa na yanzu zai ƙare a watan Yunin shekarar 2025. An bayyana cewa City za ta jira har sai ɗan wasan mai shekaru 32 ya dawo daga doguwar jinyar rauni, in ji jaridar Daily Star. A wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya bayyana cewa dukkan ƙungiyoyi sun kashe maƙudan kuɗaɗe, kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta kashe kuɗaɗe. Manchester United idan ta zo sayan 'yan wasa sai a ƙara musu farashi. Hakan ya tabbata gaskiya ne, in ji Erik ten Hag, kamar yadda jaridar BBC Sport ta bayyana. A nan ma dai ɗan wasan gaba Aleksandar Mitrovic ya bayyana cewa ba na son ƙasar Ingila. Na yi wasu shekaru masu yawa a can. Na yi farin ciki da isa ta babban kulab a ƙasar Saudi Arabia. Mitrovic ya ƙara da cewa ƙungiyar Al Hilal ta yi kama da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a yankin Turai. Na yi farin ciki sosai a nan, kuma ina son in yi manyan abubuwa a nan, kuma ina son in lashe kofuna a nan, in ji Mitrovic, kamar yadda jaridar Mail Sport ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Federico Valverde ya samu tayi har guda biyu daga manyan ƙungiyoyin gasar Premier League a cikin watanni ukun da suka gabata. Amma ɗan wasan ya nuna cewa babu wata hanya ta ficewarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Da aka tambaye shi menene dalilin da yasa ya ƙi amincewa da tayi daga gasar Premier League, ɗan wasa Valverde ya bayyana cewa ina ganin ina da ikon bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa, kuma abin da nake son yi kenan. A ranar da na ji ba ni da ikon bugawa Real Madrid wasa, to tabbas zan nemi wata mafitar, ko kuma ita kanta Real Madrid ɗin ta neman mun mafita. Ina jin daɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu, in ji ɗan wasa Valverde. A nan kuma a wata tambaya da aka yi masa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya yi magana akan aje mai tsaron raga Aaron Ramsdale tare da fara wasa da ɗan wasa David Raya. Arteta ya ce, za mu dinga gudanar da jujjuyawa a tsakanin 'yan wasanmu. Na ambata cewa muna son gina tawagar da ke da ƙwararrun 'yan wasa biyu a kowane gurbi. Arteta ya ƙara da cewa mun samu hakan yanzu, kuma don hakan haɓaka kowane gurbi na ɗan wasa dole ne kowannensu sai ya samu damar buga wasanni. An kammala yarjejeniya an kuma tabbatar ɗan wasa Julian Draxler.
Ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar Al-Ahli SC a Doha bayan kammala gwajin lafiyarsa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG za ta karɓi ƙunshin kuɗi euro miliyan 15 zuwa euro miliyan 20, yayin da ɗan wasa Draxler ya bar kwantiraginsa da zai ƙare a watan Yunin shekarar 2025 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. A nan kuma an tilasta wa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, Jose Bordalas, ya nemi afuwa bayan kuskuren faɗin cewa ɗan wasa Jude Bellingham shine muhimmin ɓangare na komawa ɗan wasa Mason Greenwood zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe, in ji jaridar The Athletic. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da alkawarin magana na biyan euro miliyan 25 zuwa euro miliyan 30 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan siyan ɗan wasa Joao Cancelo a lokacin rani na shekarar 2024. An bayyana cewa ɗan wasa Joao Cancelo ya gaya wa wakilinsa Jorge Mendes cewa shi fa baya son ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a shekara ta gaba. A wani furci da yi, ɗan wasan gaba Karim Benzema ya bayyana cewa salon wasana da na Al-Ittihad iri ɗaya ne da wasannin da na yi a tsohon rayuwata ta ƙwallon ƙafa. Ta hanyar motsa jiki, zira ƙwallaye. Benzema ya ƙara da cewa abin da na yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya riga ya ƙare, kuma yanzu na mayar da hankali na ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Ittihad don yin nasara da farantawa magoya bayan mu ransu domin su farin ciki, in ji Ala Sayid. A cewar jaridar Team Talk, kamar yadda ta bayyana cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Alexander Isak. A cewar rahoton, duk da tuntuɓa da Barcelona ta yi a kan ɗan wasan gaban na ƙasar Sweden, Newcastle United ba ta son ta siyar da ɗan wasa Isak saboda suna daraja ɗan wasan kuma suna ganin shi a matsayin makomar ƙungiyarsu na dogon lokaci. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta mayar da hankali kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Scott McTominay, a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu. Bayern Munich ta yi yunƙurin ɗaukar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Scotland a matsayin aro a watan da ya gabata, amma Manchester United ta ƙi amincewa da hakan. Jaridar The Sun ta ce yanzu Bayern Munich a shirye take ta gwada sa'arta kuma su yi dukkan yunkurin da za su iya domin sanya hannu a kan ɗan wasa McTominay a watan Janairu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta koma zawarcin ɗan wasa McTominay ne saboda ɗan wasa Joao Palhinha, wanda suka kusan kammala ɗaukarsa a lokacin bazarar da ta gabata, ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Idan kuka siyi datar mu, kafin ƙiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi searching babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahassandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci. Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa arha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi. Sanin kanku ne abubuwa da dama a wannan zamanin sun canza yanzu. Abubuwa da dama sun koma kan online. Kuna son sanin abubuwan da ke faruwa a doron duniya? Ko kuma kuna kasuwanci a intanet ne? Ko dai kuna son sada zumunta ne ta ɓangaren chatting a intanet? Idan kuna ɗaya daga cikin waɗannan, to kawai ku samar wa wayoyinku tabbaci tare da Kurna Data. Data ce wadda za ta biya muku dukkan bukatunku.
A koda yaushe ba tare da wani tangal-tangal ko kuma riƙewar network ba. Ku saya wa wayoyinku Kurna Data domin su ji daɗin biya muku buƙatunku. Kamfanin Kurna Data ya ciri tutar samar da nagartacciyar data, domin kuwa idan kun sauke application ɗin Kurna Data a Play Store, a cikinsa akwai datar MTN mai afki, datar Airtel mai nagarta, bugu da ƙari akwai datar na mobile da kuma datar Glo mai ƙarko. Za ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a lambobin wayar mu kamar haka: 08105085138, ko kuma a lambar waya 09072392797. Kasance ko da yaushe da Kurna Data domin ta magance muku saurin zuƙewar datar ku.